Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba da yan uwa masu saurare na, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan nasiha ce da kuma shawara zuwa ga gwamnatin jihar Kano game da wannan malami, Dr. Nazifi Alkarmawi, wanda ya shahara da fatoyi, ko in ce mufti na ɗariƙar Tijjaniya, ya shahara da yin fatoyi wanda suka saɓa wa iyayenmu, suka saɓa wa addininmu da sauran abubuwa makamancin wannan, wanda kowa yana ganin abubuwan da yake a matsayinsa na malamin addinin Musulunci. Ko shakka abubuwan da suke wakana a baya da yanzu babu daɗi, kuma ya kamata a ce hukuma, musamman ta Hizba ta Kano da sauransu, ya kamata ta dubi lamarin fatoyin da wannan bawan Allah yake bayarwa. Kamar yadda an yi wa Abdul irin wa'innan tsiyan, to bai kamata a ce shi ma, don bambancin Abdul da wannan kaɗan ne, domin shi wancan Abdul yana zuwa da abubuwan da suka saba wa tafiyar manhajin su tafiyar Musulunci, shi ma wannan yanzu yana tahowa da abubuwan da suka saba wa manhajin Musulunci. Sai dai kawai bambancin wannan da wancan, shi baya zagin sahabbai wannan, amma ko shakka babu fatoyinsa sun saba da ta Annabi, sun saba da sahabbai, fatoyinta sun saba da duk wani magabaci da ya gabata. So akwai maganganu da yan uwa wani bawan Allah shi ma ya yi a kansa game da matsalar nan da yake tattaunawa, musamman ga matsalar da ya tattauna ta kwanan nan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Amma ba jama'a, assalamu alaikum. A yau na zo ne domin mu tattauna ko in yi bayani ko in yi kira zuwa ga manya-manyan malaman ɗariƙa akan wani bawan Allah, wani malami a Kano, wadda duk da dai akwai saɓani a wadda take ta aƙida tsakaninmu da ku, mu Ahlus Sunna da 'yan ɗariƙa, amma akwai abin da ya kamata gaskiya a ce malaman Najeriya, kama da 'yan ɗariƙu da mu Ahlus Sunna, mun wuce wurin. Ne zan zo da shi a yau ɗin nan domin da Allah ku samu ku hana wannan bawan Allah ba da fatawa. Don gaskiya gaskiya mu da ba ma 'yan ɗariƙa ba, wannan ya wuce a ce wai dariya kawai muka yi, sai dai abun kunya ne abin da ake karantarwa a misali matakin firamare, amma a ce wannan malami kai kullum ka tashi ba da fatawa, baka ba da fatawa uku ƙwarara masu kyau, wadda tun a matakin nazari muka wuce wurin, amma kai a matsayinka na gingime mai malami, duk lokacin da ka zo ba da fatawa sai ka kwafsa. Haba malam, don Allah don Annabi, jama'a, ‘ya'yansa da wayanda suke gefensa, ku hana shi ba da fatawa mana, ku hana shi. Yanzu kamar misali na kwana-kwanan nan na alayyan nan, ga wannan fatawan da yake badawa, don Allah wannan ya cancanci a ce wai ya zamo irinsu ake ɗaukan addini a hannunsu? Idan kuma mun faɗi wani magana ko an zo manyan malamanmu sun zo suna rubdugu suna yi, ku ɗauka cewa wani sharri ake masa ko ƙiyayya ce, amma don Allah ku saurari wannan maganar da yake faɗa.
Sannan ba a yin layya a yi contribution, ka kawo kuɗi in kawo kuɗi, mu haɗa mu sai rago ko mu sai sa mu yanka mu ce mun yi layya. Ba layya ba ne wannan, watan da ne. Layya Allah ya baka ka yi, in ya so in ma abokanka da za ku yi watan nan ka yi niyya da su cewa Allah ka yanka har da su, Allah ka ba mu.
Don Allah mutum ka rinka ba da fatawa da molanka ba bincike. Ba laifi ba ne in ka ce baka sani ba, ko a baka dama za ka sake bincike, ba laifi ba ne, ba kaskanci ba ne ba. Amma kai kullum malam daga wannan ka koma wannan, daga wannan ka koma wannan. Yanzu don Allah za ka haɗa wannan fatawan malamin mu da
Sannan za a iya tarayya? Eh, za a iya tarayya. Misali mutum 10 su haɗu su sai raƙumi ɗaya su yanka shi da niyan duk su 10 sun yi layya, kuma zamanin Annabi ana yin haka. Ko mutum bakwai su sai saniya Su haɗa 10,000 10, 70,000 su sai saniya, ko su haɗa 20 20 su sai ta 140, ko su haɗa 20,000 20 sai raƙumi na 200 misali su yanka su duka, kuma Allah zai ba su ladan kowa cikakken raƙumi, Allah zai ba shi lada. Kai sun yi tarayya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabbai suke tarayya, su 10 akan raƙumi ɗaya, su bakwai akan saniya ɗaya. Da haka wannan shi ma ana yin haka.
Alhamdulillah. Malam, kai ka rasa daga ina ne. Kwanan baya ka ba da fatawa ka ce ba a sake mace da ciki. Fatawoyin suna nan. Ya kamata 'ya'yansa, don Allah shawari nake baku. Wannan ba batu ne na batun aƙidan mu daban, aƙidan ku daban ba, a'a, ku hana shi ba da fatawa. Don Allah a ci gaba da karantarwa a zawiya kawai. Social media tana nan. Wannan abun kunya ne ma duk Najeriya gaba ɗaya a cewa irin malaman da suke ba da fatawa a Najeriya kenan. Allah ya sauka.
To, a ƙarƙashin haka nake ganin ya dace game da wannan abin da yake wakana, domin ya yi fatawoyi masu zafi a baya, tun daga fatawa na abin da ya shafi zamantakewa na aure, har zuwa fatawan saki, har zuwa fatawan saduwa, wanda ya sadu da matarsa ba ta so za a haifi ɗan daba kamar yadda ya faɗa. Kuma don mutumin da ya buƙaci matarsa ta nuna ba ta so, to kar ya neme ta. Wannan kuskure ne. Babu inda zai ɗauko wannan fatawar a cikin fatawoyin musulunci da magabata suka bayar, kuma ta saba wa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shakka babu. Kuma muna ƙalubalantar duk abin da yake yi. Ya kamata kamar yadda sauran malamai suke yi, duk abin da za ka faɗa ka faɗi littafi da inda za a je a samu wannan fatawar. Saboda kai da ka zo ka zauna a matsayin mai fatawa, ba wai kai fa ka zama annabi ba ne wanda za a ce baka kuskure ko kuma wahayi ake maka. A'a, dole yanzu, domin alhaqqu ma qama alaihi dalil wa laysa alhaqqu fi ma amalahu nas. Dalili na gaskiya shine in gaskiya ta zo shine abin da gaskiya dalili shi, wato ita gaskiya shine abin da dalili ya tsaye a kanta. Duk abin da babu dalili a kansa, duk adon da za ka mata da duk ƙawatawa ko duk mutanen da za su yi taron dangi a kanta, to bai fi kaman wato ainihin kumfan teku ba, kamar yadda Allah ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u nas, Allah ya ce fa yamkuthu fil ard. Yawwa, teku ne zaka same ta kumfa ya hau sama, duk abin da zai zama amfani ne ba za ka gan shi a sama ba, duk abin da ya zama bai da amfani shine za ka gan shi a sama. So haka lamari na abin da ya shafi gaskiya da kuma ƙarya yake. Eh, Allah ta'ala yake cewa bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifuna. To a wannan babin nake ganin cewa ya kamata gwamnatin Kano ta duba wannan lamari da sauran malaman sunnan Kano. Ba daidai ba, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa lalle ko shakka babu za a samu wasu mutane da za su riƙa zuwa suna wato ainihin faɗa muku abubuwan da ba ku taɓa jin shi ba ku da iyayenku, suna caccanza mu kamar yadda Annabi ya faɗa, kamar wancan hadisin na Huzaifatul Yaman, a inda yake cewa wato ainihin yake cewa Annabi ya ce, suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a cikin wata fitina sai wa alheri ya zo mana, wato da mun kasance ba a jahiliya a cikin kafirci, sai musulunci ya zo mana. Sai suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wani bala'i da zai zo bayan abin da muka samu na alkhairi na addinin musulunci? Sai Annabi ya ce ko shakka babu akwai bala'i na nan zuwa nan gaba. A cikin wannan bala'in akwai wato ainihin hayaki. Mutane ne za su zo su riƙa shiryar da mutane akan abubuwan da ba ni na tsora su akai ba, suna ɗora mutane akan shiryar da ba tawa ba, sannan suna maganganu da harshe da kuma fata masu hum, ya ce hum min jildatina, fatan kuma wato balarabe ne, balarabe ne kai suna cikin Laraba, maybe ma an karɓa haushi ne za a samu a cikin Hausawa su zama masu batar da mutane. Annabi ce za su riƙa magana da harshen mu, amma za su riƙa ɗora mutane akan fatoyin da ba daidai ba, kuma su wannan du'atu ne ala abuwa bi jahannama, kira suke zuwa ga kofin aljanna, duk wanda ya amsa musu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce za su jefa shi. To a wannan mataki to kaga ya kamata a ce baki ɗaya al'umma mai takatsantsan da sauraron fatoyi, ba kowane malami, musamman yanzu social media ya zo, Mu riƙa duba asalin malaman da da muke ɗaukan fatawoyinsu, suke mana fatawa muke ɗauka, ba wai malaman zamani ko wasu malamai da suka bayyana dalilin media ba, ya zama na wasu za su ɗora ma akan addini. Duk malamin kuma da ya yi fatawa, to in dai kana so ka samu tsira, ya gaya maka inda ya ɗauko fatawan da namba da peji, ka je ka duba. Wannan shine mafita, wallahu a'lam.